Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Na kasa ba kasawa ba, kashi na 29. Ganin ya ɗan taɓa masarrafin keken nashi ya nufi gare ta, yasa ta juya da gudu-gudu. Ta fice daga cikin falon kamar wacce aka koro. Da sauri Bilkisu ta tashi ta rufa mata baya bayan ta gama watsawa Isa wani irin matsiyacin kallo. Murmushi Saifuddin ya tare da sanya hannu ya shafa yawun bakin ta da ke bisa kan yatsun shi. Harshen sai sanya ɗan lashe yawun. Limshe idanun sai tare da sauke wani irin ajiyar zuciya. Tunuwa da maganar ta na cewa da ta yi da ta sha yawun gara ta sha tonton. Ya sanya shi sakin wani irin shaƙiyin murmushi. Cikin zuciyarsa ya ce, "I'm so sorry Zaliha. Wannan alƙawari ne, insha Allah sai na shayar da ke duk wani abu da zai fito daga jikina. Da zarar na aure ki, ba iya yawuna kaɗai ba, hatta sperm ɗin ma sai na shayar da ke." Duban sai kai ga Isaac wanda yake zaune, shi ma murmushi ne ɗauke akan fuskarsa. Don ko shi ma zuwa yanzu abubuwan Zaliha da ƙawayenta sun soma bashi dariya. Wani zubin ko idan Zaliha ta faɗo wata magana tsantsar yarinta kawai yake gani. Zuciyarsu sai ba tare da kunci ba suka baro gidan su Zaliha. Zaliha ko da suka bar baskwata ɗin kai tsaye ɓangaren mama suka nufa. A falon mama Bilkisu ta zauna yayin da Zaliha ko ta wuce ɗakin ta kai tsaye, ranta na bala'in tafasa. Ta rasa me yasa baya jin haushi ko ciwon duk wata magana da za ta faɗa masa. Sosai al'amuransa ke bata mamaki. Duk da cewa shi ɗin kurma ne, ya kamata a ce yana da zafin zuciya irin na kurami. Amma wani abu da ta lura da shi shine, shi kamar dutse yake, ko bugunsa zaka yi to sai ka shirya, ka kuma saka duka ƙarfinka. Zaliha ta ka a sannu, zuciya irin Saifuddin ba ta tankwarwa in ta hasalo, kada ki ƙure shi. Wani sashi na zuciya take raɗa mata, a hasale tace zai kuci ƙaniyarsa a wurina. Ta faɗi kamar tana magana da wani. Bilkisu ce ta kalma wacce take zaune akan kujera one seater, fuskar nan ta daure take tamau dugon fara'a babu akan ta. Cikin iya rikici suna haɗi da zallan munafurci irin na Bilkisu ta gyara zama, tare da fuskantar mamuriya kamar wacce za ta yi kuka ta ce, "Yanzu ma haka za mu zuwa Zaliha idanu ta kasance kullum cikin kuka. A matsayina na kawarta san bazan so cutarwar ta ba. Dan Allah ma bai ƙara sa baki akan maganar Saifuddin ɗin nan. Wallahi Zaliha ba ta san shi. Hasali ma babu wanda Zaliha ta tsana sama da shi. Zaliha kyakkyawa ce, son kowa kin wanda ya rasa. Ni a gani na tauye haƙƙi ne idan har aka haɗa ta zama da nakasashe wanda ba shi da bambanci da dutse." Cikin tsananin bakin ciki da takeici mama ta watsa wa Bilkisu jajayen idanunta. Duk yadda kowa a duniya kai ga kin san auren Zaliha da wannan masakin, to a bayan ta yake. Domin ko tunuwa da batun auren ta yi sai ta ji wani abu kamar jiri yana ƙoƙarin kare ita. Wani abu da ya tsaya makoshinta ta haɗiye, ranta a dagule cikin cushewar murya ta ce, "Da a ce zan buɗe miki zuciya ta ki gani Bilkisu, da tuni kin sha mamaki. Duk yadda wani kai ga tsana auren Zaliha da wannan banzan masakin na fi shi. Duk da cewa ban taɓa ganin sa ba." Mama ta ƙare magana cikin ƙunar zuciya. Dan jimte tare da yin kwafa a bayyane ta ce, "Ba dai da ni suke wasan ba, insha Allah za su sha mamaki. In dai dare na da lafiya ta ba zan taɓa bari ƴata Zaliha da na haifa a cikina ta aure wannan shashashan nakasashen ba. Ba zan taɓa bari wannan banzan auren da suke shirin kullawa ya tabbata ba. Ni nan na yi alƙawarin ƴata Zaliha ba za ta taɓa auren masaki ba." Murya a kusa mama ta ƙare maganar. Alwashi ne ba za ta taɓa bari Zaliha ta auri matsiyacin gurgu kuma mai yattaccen kurma ba. Ta yi alƙawarin sai ta tashi hankalin kowa da ke gidan, sannan kuma sai ta kauda duk wani zaman lafiya da ke cikin gidan, matuƙar aka ƙi zaɓin ta. Cikin jin daɗin kalaman mama Bilkisu ta saki wani ɓoyayyen killer smile. Tabbas so take mama ta jajirce wajen ganin Zaliha bata auri nagartaccen namiji kamar Saifuddin ba. Ta san cewa Saifuddin nakasashe ne, amma san ita bata hango nakasarsa ba. Don kuwa babu wata nakasa da ta nuna a jikinsa. Hasali ma ita bata taɓa ganin wani nagartaccen namiji kamar Saifuddin ɗin ba. Ta hango abubuwa da yawa dangane da Saifuddin ɗin, wanda maza da yawa ba su da shi. Irin Saifuddin su ne mazan da suka fi karanci a duniya. Haka kuma irin sa mata da yawa ke fata da burin samu a matsayin abokin rayuwa. Kullum haushin ta ɗaya kada Zaliha ta riga ta aure, kuma kada ta fita samun miji na nuna wa sa'a. Shi yasa ta dage ta raba manaja da san Zaliha, tana ta son cusa kanta gare shi. Dan Rabil da ya nuna mata baya tare da ita. A wani sashi na ranta kuwa ta ji daɗi, dan in Zaliha ta aure nakasashe ta samu abin nuna wa mutane ta wayarsa. Miƙewa tsaye ta yi yayin da ta nufi ɗakin Zaliha. Zaliha kuwa tana shiga ɗakin ta kai tsaye lallausan gadon ta faɗa. Cikin tsananin baƙin ciki da takaici haɗi da tsanan Saifuddin ta shiga rera kuka. Ta yaya zai fuskanci cewa ta tsane sa? Me yasa ba zai gane irin tsanar da ta yi masa ba ya rabu da ita? Me yasa shi bai da zuciya? Ta tsane sa tsana irin ta wuce misali, san ba ta son duk wani abu da ya shafe sa. Ganin fuskar sa na sawa tana jin kamar ta kashe kanta. Me yasa yanzu kowa ya kasa fahimta irin raɗaɗi da kuma zafin da take ji? Me yasa kowa ya kasa sanin zafin ƙiyayya irin wanda take ji? Mutum ɗaya take so a duniya, shi ɗaya kuma za ta ci gaba da so har iya ƙarshen rayuwarta. Ba ta jin za ta so wani ko da kuwa kwatankwacin rabin yadda take son wanda ya kasance mai taimako a gare ta. Abu ɗaya ta sani shine ko duka mutanen duniya za su taru su yi mata kallon mahaukaciya akan san da take masa, to ba za su taɓa fasawa ba. Ko da kuwa zai yi mata kallon shashasha, ta yadda za ta amince za kuma ta jure matuƙar akan soyayyarsa ne. Ta riga ta sa a ranta cewa komai wahala, komai daɗi, komai kusa, komai nesa, za ta ba da kai da ƙarfinta wajen zaman jiransa. Sau da yawa zuciya tana gaya mata cewa wata rana zai zo gare ta, ta kuma aminta da hakan. Saboda haka ta sa a ranta cewa har abada ba za ta taɓa daina so da ƙaunarsa ba. Bilkisu ce ta turo ƙofar ɗakin ta shigo, ganin Zaliha a kwance na kuka ya sanya ta taɓe baki, cikin ranta ta ce, "Baki komai ba Zaliha, sai lokacin da idanunki suka buɗe kika gane cewa ki rasa nagartaccen namiji kamar sa. Daga wannan lokacin zaki kuka irin wanda ake kiransa da sunan kuka, ba wannan sharan fage ba. Wanda ni kuwa dama hakan shine burina." A fili kuwa karasawa gaban gadon da ya tare da zama a bakin gadon. Cikin san zuga ta sanya hannu ta dafa kafaɗar Zalihan, cikin ƙoƙarin ɓoye manufarta ta ce, "Kuka baya maganin damuwa Zaliha, sun kuka bai kamace ki ba, ba kuka ya kamata ki ba." A fusace Zaliha ta tashi zaune fuska caɓa da hawaye ta ce, "Ba kuka ya kamata na yi ba, dariya yake son ne mai gado?
Oke, na gane, saboda ke baki san zafin kiyayya da na soyayya ba ko? Shi yasa zaki ce haka. Da a ce kin san yadda nake jin zafi a zuciyata, wallahi da ke ce zaki fara cewa na ƙara sautin kuka na. Ta yadda gaba ɗaya Najeriya za su juye ni, ba ma iya Gombe kaɗai ba. Na ƙasashe mai gado, na tsane shi mai gado, na tsane shi, ba na son ko da ganin fuskarsa. Aurensa daidai yake da tarwatsewar zuciya da rayuwata gaba ɗaya. Da a ce na buɗe ido na ganna a matsayin matarsa, gwara a ce na waye gari ba na numfashi. Wata irin ƙatuwa ajiyar zuciya Bilkisu ta sauke, ta fusakan ta kafke da cimma ruwa. Sai dai kuma har yanzu bata hango irin zazzafa tsanar da take son Zaliha ta yi wa Saifuddin ba. Hakika kuma na Zaliha na bayyana da tsanar Saifuddin, sai dai ita har yanzu akwai abin da bata gamsu da shi ba. Cikin yin ƙasa da murya ta ce, "Ban ce ki dariya ba Zaliha, ni kawai ki ce mai son duk wani abu da yake so, saboda haka burina shine ki samu wanda yake so. Ki share hawayenki Zaliha. Sai kin cire tsoro haɗi da kunya kin fuskanci kowa, sannan ne zaki samu cikar burinki. Sai kin kuma dage kin ɗaga hankalin kowa da ke gidan nan, sannan za su fuskanci cewa babu soyayya Saifuddin a ranki." Dago jajayen idanunta wanda suka cike da ƙwallaye ta kalli Bilkisu. Murmushi Bilkisu ta tare da dafa kafaɗarta. Cikin son tarwatsa nutsuwar Zaliha ta ce, "Na san kin fahimci abin da nake nufi. Dole ne ki tashi tsaye wajen ganin kin sama wa kanki yanci. Wani irin kallo yake tunanin mutane za su yi miki a duk sanda suka ji cewa da kyawun ki da komai kin kashe ƙuruce ki wajen auren na ƙasashe? Ki dube ki Zaliha, kyau, ilimi, diri, hutu, wayewa, aji, sanin darajar kai, duk fa kin mallake su. Babu wani ɗa namiji da zaki gifta ta gaban idanunsa matuƙar ya amsa sunansa namiji, a ce bai ji komai a game da ke ba. San baki game da matan na ƙasashe ba. Zama da nakasashe kuwa a gare ki tamkar tarwatsa rayuwarki ne." Dan tsagaitawa da magana ta tare da miƙewa tsaye. Duban Zaliha ta da kyau tare da sakin wani ɗan guntun murmushi. A hankali ta shiga takawa ta ƙarasa jikin ƙofar fita daga ɗakin. Juyawa ta yi hanyar da murmushin boge ɗauke akan fuskarta. Cikin son tosa zancenta ta ce, "Na barki lafiya ƙawata, ina fatan zaki tunani mai kyau akan maganata. Idan kuma kin amince na ƙasashen kurma ya zama ango a gare ki, I'm fine. Mu dai ko da yaushe za mu taya ki murna." Tana kaiwa na azancin da ta murɗa handle ɗin ƙofar ta fice. Tana sakin wata dariya mai ɗauke da tsananin mugunta. Limshe idanu Zaliha ta sai ga wasu sabbin hawaye sha sun kwaranyo daga cikin idanunta. Wani zafi zafi ɗaci ɗaci haka take ji a cikin makoshinta. Cikin ɗaya daga cikin fillukan da ke watsa bisa kan gadon ta jawo ɗaya, tare da rungume shi a kirjinta. Kanta ta jingina da saman gadon tare da sakin wani sabon kuka. To sai shawarar Bilkisu ta samu tsuguni a cikin zuciyarta. Dan da kudurta a ranta cewa daga yau babu wani wanda zai ƙara bacci a cikin daɗin rai a cikin gidan. Sai ta ɗaga hankalin kowa. Ba za ta nutsa ba kuwa har sai ta ga ta samu abin da take so. Karfe 6 daidai, jirgin Azaman Airline ya sauka a babban airport ɗin da ke cikin garin Gombe, wato Gombe International Airport. Mutane ne da dama a cikin airport ɗin, da gani kowa da wanda ya zo tarba. Can ne suka ɗan hango wasu matasan samari da akalla za su kai su 10. Sun yi gungu guda, a baki ɗayan hankalinsu na ga ƙofar fita daga cikin jirgin. Sannan hankali mutane ke ta saukowa daga cikin jirgin, shine wanda ya kusan na ƙarshen fitowa. Cikin isa izza haɗi da zallan iskanci da kuma tsagiranci, haka yake saukowa daga kan matattakalar jirgin. Kallo ɗaya zaka masa kasancewa rikakken ɗan iska ne, irin wanda babu wanda ya isa ya sa shi, babu kuma wanda ya isa ya hana shi. Ko daga nesa ka hango sa sai ya baka tsoro, balle kuma kai ga yin face to face da shi. Dalla kenan, rikakken ɗan iskan da ya riƙa iskanci, sannan kuma sunan sa ya buwaye ko ina a cikin garin Gombe. Babban tashin hankalin kowace ƴa mace shine wani an bato mata sunan Dalla, musamman ga waɗanda suka san sa. San baya rigawa mace wajen yi mata dalla-dalla da budurcinta. Cikin yanayinsa da ke nuna nutsewarsa a cikin daba ya ƙara saukowa daga kan matattakalar jirgin. Da wani irin ihu haɗi da shewa yaransa suka yi kansa, cikin tsananin jin daɗin ganinsa da kuma murnar samun lafiyarsa, suka shiga yi masa kirari da yi masa take irin nasu. Take kan Dalla ya ƙara kuruwa har ta kai yana jin kansa kamar wani sarki, dan ya so ma ɗaga kai yana hura hanci. Cikin nuna isa da halinsa wanda sama da shekara ɗaya ya kasa canzawa ya dubi yaran nasa. Hannayensa ya zira a cikin aljihun wandonsa tare da ɗage kansa sama. Cikin murya da yanayi na magana irin tasu ta riƙaƙƙun ƴan daba ya ce, "Allah ya dawo ta yau bayan na shafa sama da shekara ɗaya ina jinya a ƙasar Germany. Wallahi na rantsi da sarkin da ke busa min numfashi. Babu wani mahaluki da ya isa ya hana ni wa yarinyar da a sanadinta na haɗa da lurar da ta kai ni shafa sama da shekara ina jinya kaina dalla dalla. Ni Dalla alƙawari na ɗauka wa kaina cewa duk inda ta shiga ta fita sai na nemo ta. Zan bankara ta kamar kaza, sannan zan yi mata dalla dalla irin yadda ban taɓa yi wa wata mace ba. Zan keta mata haddi irin ketawa cin zarafi. Sannan zan yi watsi da duk wani mutuncinta. Wallahi sai na yaga rigar budurcinta na tarwatsa shi ta yadda ba za ta ƙara numfashi ba, bare ta kai ga yin motsi. Idan kuwa hakan bata kasance ba, ni Dalla ban haihu cikin uwata da ubana ta hanyar sunna ba. Sannan kuma alƙawari ne akan ta zan fara gwada lafiyar da na shafa tsawon lokuta ina nema." Ihu haɗi da kirari yaran nasa suka yi masa. Haka suka ci gaba da yi masa kirari suna ƙara fasa masa kai. Shi ko Dalla na kansa ya ƙara girma. A yanzu burinsu ɗaya ne a duniya shine damƙe tsinanniyar yarinyar nan da sanadin ta ya fita daga sahun mazaje na tsawon wasu lokuta. Haka suka cika mota shi da yaransa 'yan daba. Kai tsaye babban gidan na Dalla wanda a can ne yake hutawa idan ya zo suka nufa, inda a nan cikin unguwar Shango Estate gidan yake. Ummi ce zaune akan makekin gadonta yayin da gaba ɗaya hankalinta san baya jikinta. Sosai ta yi nisa cikin tunani, zuwa yanzu kwata-kwata ta kasa jure rauni, damuwa, fargaba, haɗi da tsoron da ke kwance a cikin ranta. Sam kwana biyun nan bata tare da nutsuwarta, wani irin tsoro haɗi da fargaba suka cika zuciyarta. Sai kai ga ko bacci take fargaba bata barinta. Sosai al'amarin auren da Saifuddin ke mugun ɗaga mata hankali. Kwata-kwata bata da nutsuwa akan magana auren, musamman yadda labarin irin tsanar da Zaliha ke yi wa Saifuddin ya zo kunnenta. Ko a cikin 'ya'yanta sanda take wa Saifuddin daban yake, har a cikin jinin take jin soyayyar ɗan nata. Sam ko da wasa bata ƙauna abin da zai cutar mata da Saifuddin ɗinta. Haka ko kaɗan bata jin san wanda baya son Saifuddin ɗinta.
Sosai take jin tsoron abin da zai je zo idan Saifuddin ta ya aure Zaliha. Daga gefe guda kuwa, tsananin tausayin Saifuddin din kullum ke ƙara cika zuciyarta, musamman yadda ta lura da irin san da Saifuddin din ke yi wa Zaliha kamar ransa. A duk sanda ta so tunkara Saifuddin da magana sanya fasa auren nasa da Zaliha, takan samu kanta cikin rashin ƙarfin gwiwa, domin kuwa da ta kalle sa za ta hango tsantsar soyayyar da yake wa Zalihan kwance a cikin idanunsa. Wannan shine abin da yake kare garkuwarta a koda yaushe. Dan numfasawa Ummin ta yi tare da sauƙi ajiyar zuciya a hankali ta ce, "Lalle yanzu kan ba zan iya jurewa ba, dan dole zan aiwatar da abin da ke zuciyata. San ba zan taɓa yadda in zuba idanu in ga Saifuddin ya kai kansa inda za a halaka min da shi ba. Shi ɗin garkuwa ne a gare mu, muna tsananin buƙatarsa. Daga ni har ƴan uwa da abokansa ba za mu taɓa san abin da zai cutar da shi ba. Saboda haka na gama yanke shawarar tabbas zan kira Baffa Ali da Malam Ashiru, kamar yadda suka je suka nema wa Saifuddin ɗin auren Zaliha. To yanzu ma za su koma su ce Saifuddin ɗin ya janye. Saboda kwata-kwata babu wani alfanu a wajen auren matar da ba ta san sa. Babu komai cikinsa sai da na sani, baƙin ciki da kuma tashin hankali. San kuma bana fatan Saifuddin ina ji ko da ɗaya daga cikin waɗannan ne. Burina shine ya aure ya ji daɗi ya kuma samu kwanciyar hankali da nutsuwa. San bana fatan akasin ɗaya daga cikin su ya same sa. Saboda haka na aminta da shawarar da zuciyata ta yanke min. Dole ne za a fasa auren Saifuddin da Zaliha." Ta ƙara shi magana tare da kwanciya. Hayatuddin da abokansa kuwa tuni suke ta murnar biki, inda suka shirya fatin da za su yi a bikin nasu na musamman. Tuni Hayatuddin ya watsa hotunan katin auren a shafinsa na Instagram da kuma WhatsApp status ɗinsa. Tuni Amina ta haukace masa da ta yi tozali da invitation card ɗin. Dan ta fara kuka yayin da zuciyarta ta cika da kishi da raɗin auren da Saifuddin zai yi. Wasu wasu fa Amina har da kwanciya zazzaɓi. Asma'u ma sosai ta yi takaici domin ba ta da wani buri da ya wuce kasancewarta da Saifuddin. Ita kanta bata san soyayya ta shige ta sosai ba, sai da ta ga katin da aurensa da Zaliha, kuma dai hakan bai sa ta sauya ƙudurinta ba. Bangaren Zaliha kuwa tun jiya da ta kwanta a ɗaki ta kulle bata ƙara kule kowa ba. Gaba ɗaya haka ta wuni a cikin ɗaki, zuciya ta cike da kunci haɗi da takaici. Tuni ta gama shirya duk wani plan ɗinta na yadda za ta fito da 'yan gidan nasu sabon tsarin takunta, na yadda za ta rufe idanta ta shimfiɗa taɓarƙin auren Saifuddin da ake son ƙaƙaba mata. Haka Zaliha ta kwashe kwana ɗaya cir ba ta fitowa ko ina, banda kuka ba abin da ta sa a gaba. Washe gari ne ma da ta ji zaman kaɗai na neman takura ta, ya sanya ta shirya don zuwa aiki ko kyawun da take ji za ta ɗan ragu. Ko ta wadatacciyar kwalliya yau ɗin ba ta yi akan fuskarta ba, sai dai duk da haka ta yi kyau. Cikin kunci haka ta nufi gidan rediyon nasu na Vision FM. Ko da ta je bandar bil da suka gaisa babu wanda ta kula. Kai tsaye ta tafi gabatar da shirinta na Mushakata. A kasalance ta gyara zamanta tare da cewa, "Barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa a cikin shirinmu mai taken Mushakata." Sai kuma ta ɗan yi shiru tare da sakin waƙar tattausan lafazi mai daɗi jin shi ya ratsa raina. Sai ta kuma rage volume ɗin tare da cewa, "Taken na masoya ne gare ku masoya." A hankali ta dinga sake zafafan waƙoƙi na soyayya masu taɓa zuciya. Wata waƙa idan ta saka haƙƙwalla ce ke bin kuncinta, domin sosai suke ratsa mata zuciya. Kai ta jinjina tare da cewa, "Ganin lokaci na hararen mu, a gurguje ga zazzafan saƙo na masoya, wanda shine na kusa da ƙarshe." Sai kuma ta saki waƙar Hamisu Breaker tare da ƙara volume. Sai kuma ta ɗan rage volume tare da ɗaga muryar ta tana bin waƙar, yadda sautin ke fitowa tare cikin rauni take bin waƙar. Haka ta bin waƙar har ƙarshe, kana ta sa hannu ta share hawayen tare da cewa, "Ganin lokacin da aka ɗeba mana ya ƙare, ga waƙar mu ta ƙarshe, waƙar Isa Ayagi. Duk masoyi zai jura karan tsana." Sai kuma ta ɗan ƙara sautin muryarta tare da ci gaba da bin baitukan waƙar. Sai kuma ta daidaita muryarta da ta mawaƙin, suka haɗa baki wurin cewa yin fushi a so tono fitina, wanda ya fara so bai shiga yaƙi na kan gaba. Sai kuma ta yi maza ta katse waƙar, dan sai ta ji kamar Saifuddin take bawa ƙarfin gwiwa. Tana ƙare shirin nata ta fito. Bilkis ce ta karɓa don ita ce za ta gudanar da labaran duniya. Bayan ta gama gabatar da labaran ne ta gyara zama cikin isgilanci ta ce, "Kanin labaran duniya da dumi su. Mun samu wani labari mai cike da al'ajabi daga mujiyar mai taken babu nakasashe sai rago, cewa soyayya ta barke tsakanin masu lafiya da kuma nakasassu. Inda shahararriyar matashiyar budurwa mai ji da kyau, ilimi, wayewa, haɗi da aji, ta yi gamdakatar da wannan ƙasashen kurma kana gurgu, inda ya zo ya bayyana mata soyayyarsa har ta kai ga suna ƙoƙarin yin aure. Mu dai fatan mu a nan shine Allah ya ƙara danƙon ƙauna da soyayya. Domin ai nakasa ba kasawa bace, kuma babu nakasashe sai ƙasashe." Ta ƙare magana tana mai ƙoƙarin gimtse dariyarta. Zaliha da ke zaune a ɗakin watsa shirye-shiryen tana jin abin da Bilkisun ta faɗa, ta jiran ta ya wani irin ƙuna. Ta ki ɓaci rai cika mata zuciya. San bata tsammaci haka daga Bilkisu ba. Abin da take ta ɓuya shine take son ta sanarwa duniya. Jakarta ta ɗauka tare da miƙewa tsaye, ba ta jin za ta iya jure zama a wajen aikin. Saboda haka tafiyar ta gida shine kawai zai fi. Tana fitowa take cibis da Bilkisu tare da wani Hamza wanda shi ma abokin aikinsa ne. Hamza irin mutanen nan ne masu gulmar tsiya da kuma shishigi, ga san shiga abin da bai shafe sa ba. Shi yasa ma san ba sa shiri da Zaliha. Ina ganin Zaliha ya saki dariya tare da dubanta da kyau. Cikin son jin ƙarin gulma don wanda Bilkisu ta gulmata masa bai ishe shi ba ya ce, "Zalis Fashion amaryar nakasassu, an guji masu lafiya an ƙare a nakasassu." Cik ta tsaya da tafiyar da take tare da juya ta watsa masa wata uwa harara. Ba ta da lokacin tanka masa, hakan yasa ta juya ta cigaba da tafiyar ta. Dariya suka cigaba da yi shi da Bilkisu, ita ko sake wayo su bata yi ba. Kai tsaye wajen motar ta nufa, tana shiga ta murza mata ki tare da cillata akan titi. Kanta ne ke mata ciwo sosai, gaba ɗaya damuwa ta cika zuciyarta. Har wani ɗaci take ji a ranta. Ba malam ne zaune a falon shi bayan tafiyar iyayen Abdulsalam, wai sun kawo sadakin su wa Zaliha, kuma wai masu kawo kayan auren masu na kan hanya. Malam Adam ne ke tausasa da cewa, "Malam Bashir, ka kwantar da hankalinka, domin al'amarin yaron yanzu sai du'a'i." Cikin tsananin ɓacin rai da tarin bakin ciki murya a hargitse babu malam ya ce, "Me Zaliha take son ta maida ni da za ta turo min manyan mutane masu daraja akan ta ita ɗaya?
Da kai fa muka amshi sadakin Saifuddin a hannun mutane masu kima da daraja. Sannan yanzu ta kuma turo min wasu. Bi za a raba ta ne? Ga uwarta ita ma sai ta yi min da hankali take yi. Cikin tausasawa Malam Adam ya ce, kada ka damu, tunda su iyayen Abdulsalam ba su haƙuri, mu kuma ce musu kada su bari a kawo kayan laifansu. Ai ina ga sun fahimce mu. Kai ya jujjuya tare da cewa, ban ga alamun haka ba a fuskokinsu. Baka ji cewa suke aidai da farin ne ba wa ɗansu damar zuwa zance wurinta ba? Kana ji har cewa suke wai in daure in yi dattaku. Ka ji fa abin da Zaliya ta jaza min, zubewar mutunci da kima da dattaku a idanun mutane. Ba komai insha Allah, bari in je gida an jima zan dawo in yi magana da ita Zaliya, ka kwantar da hankalinka. Da haka Malam Adam ya sallama baba Malam, ya tafi bashi cikin tarin bakin cikin abin da Zaliya da mama ke yi mishi. Ita kuwa Zaliya kai tsaye ta fara zuwa maki, ice cream da chocolate ta siya, daga nan ta ɗauki hanyar komawa gida. Tun daga shawo kwanta ta hango wata katuwar mota trailer faki a ƙofar gidansu, sai ya da ke kusa da masu motar alamun suna magana da shi. Kamar duk umarni yake ba su kansu daina fidda kayan. Bisa dukkan alamu jagoranci ko kwatancen wani wuri yake musu inda za su kai kayan. A bakin tangame man gate ɗin gidansu ta yi bakin, buɗe murfin motar nata ta fito. Nan ta shiga bin kayayyakin furnitures ɗin da ake shigarwa cikin gidan nasu da kallo. Mamaki ne bayyana akan fuskarta, aka ta wuce zuwa cikin gidan. Kai tsaye ɓangaren mami ta nufa, nan ta iske su Zahira da Ziyada. Zaune a gefen su kuma mami ce hannun ta riƙe da littafin Hisnul Muslim. Wurga jakarta ta yi akan kujera cikin shagwaba ta dubi mami a shagwaba ta ce, "Barka da gida mami." Duban ta mami ta yi tare da cewa, "Yau Zaliha ya aikin?" Alhamdulillah, ta faɗa tana mai ƙoƙarin buɗe leda ice cream ɗinta. Zaro roba ice cream ɗin ta tare da buɗewa, har ta sanya ɗan ƙaramin cokali cikin ice cream ɗin, sai kuma ta ɗago kanta, duban mami ta cikin son ƙarin bayani ta ce, "Mami, na ga ana ta shigo da kayan furnitures gidan nan. Baba ne zai canja kayan fat ɗinsa?" Ta ƙara shi magana tare da cika bakinta da daɗin sassanyen ice cream ɗin. Kafin mami ta yi magana tuni Zahira ta yi carab ta shafke magana inda ta ce, "Kayan furnitures ɗinki ne na aure wanda ya amure miki oda daga Dubai su ne suka iso." Tuni ta kware da ice cream ɗin da ke cikin bakinta. Wani irin tari mai ƙarfi ne ya sarƙafe mata wuya da numfashi. Take idanunta suka jajir, tari take yi sosai har sai da su mami suka tsorata. Ziyara ce ta tafi kicin da gudu inda ta dawo hannun ta ɗauke da bottle wata. Mami ce ta karɓi ruwan tare da balle murfin goron ta kai bakin Zaliha. Sosai ta sha ruwan, sai da ta ji tarin nata ya tsaya sannan ta kawar da goron daga bakinta. Zamuwa ƙasa daga kan kujeran tare da fashewa da wani irin kuka. Kuka take sosai kamar wacce aka faɗa wa ranar mutuwarta. Mami da su Zahira kawai baki suka saki suna kallanta. Cikin kuka ta murgino tare da kama kafafun mami cikin matsanancin kuka ta ce, "Mami, dan Allah ki faɗa ba malam na ce ba na son wannan auren, wallahi na tsane shi. Mutuƙa aka aura min shi kashe kaina zan yi. Wallahi da na aure shi na gwammace mutuwata." A jiya zuciya mami ta sauke tare da kamo kafafun Zaliha cikin son bata baki ta ce, "Ki kwantar da hankalinki Zaliha, babu wani bawa da ya isa ya kauce wa kaddararsa. Ki amshi auren nan a matsayin kaddararki." Eh wanda Zaliha ta sanya ya sanya mami yin shiru ta zama mata ido. Kuka sosai Zaliha take a fujajen ta nufa hanyar fita daga cikin falon. Sambatu kawai take tana cewa, "Wallahi ba zan aure shi ba, sai na kashe sa sannan kuma na kashe kaina." Da kallo suka bi ta su dukansu har ta fice. Kai tsaye faɗin mama ta nufa, da kuka sosai ta shiga cikin falon, kai tsaye ɗakin ta ta wuce. Mama da yayarta da ke zaune a falon suka bi ta da kallo. Tana shiga cikin ɗakin ta murzawa ƙofar ki. Nan fa ta shiga bige-bige da fashe-fashe, tana yi tana ihu da kururuwa akan cewa ita lalle ba ta son Saifuddin. Motoci ne jere da kusan guda 10 suke shigowa cikin gidan. A daidai lokacin da Tanabu yau trailer nan jagora sun tafi. Bayan ya sa sun kwaso kayan ya je ya gawa babu malam uzurin shi. Suna gama daidaita fakin wasu mata suka soma fitowa daga cikin motocin. Nan aka soma fito da wasu haɗaɗɗun akwatuna. Kai tsaye matan nan ɓangaren mama suka nufa. Ko da suka karasa falon na mama, cike da farin ciki mama da yadda suka karɓe su. Nan fa matan suka baje wa'annan akwatunan guda 35 a gaban su mama. Haka suka dinga fito da tsadaddun kayayyaki suna nuna wa su mama. Mama ko da yayta tuni zuciyarsa ta cika da farin ciki. Mama dai burinta na san yadda ta aure Abdulsalam ya kusa cika. Yanzu ma aka soma wasan, tunda dai ga kayan aure na dangin Abdulsalam sun kawo. Haka mama suka cika dangin Abdulsalam da kayan tarbar baki. Cikin girmama juna suka yi sallama inda suka raka su har bakin motocinsu, sai da suka ga tafiyar suka dawo cikin gidan. Abujajen Zaliha ta fito daga cikin ɗakinta. Aniyarta na son zuwa falon baba malam don sanar da shi cewa ba ta son auren. Fitowar ta yi daidai da shigowar Maryam cikin falon wanda yanzu zuwan ta gidan. Baki buɗe Zaliha ta kalli taron akwatin da ke zuba a gaban su mama. Kamar za ta ce da su wani abu sai kuma ta fasa. Har ta kai ƙofar fita daga cikin ɗakin, muryar Ruda ta take dodon kunnenta inda take cewa, "Ke Zaliha, ba ki ga kayan aurenki da Abdulsalam ya kawo ba ne?" Dam, dam, haka zuciyar Zaliha ta buga. A firgice ta juyo cikin tsananin damuwa haɗe da tashin hankali. Murya can sama da ƙarfi ta ce, "Kayan aure na kuma again?" Cikin sallan lallaba ta mama ta ce, "Eh mana Zaliha, ba kiya son a fasa aurenki da wancan banzan musakin ne?" Wani irin tsalle ta daka tare da kururuwa haɗi da ihu Zaliha ta yi da ƙarfi. Nan fa ta shiga kuka tare da nufar kayan auren. Cikin fita hayyaci ta shiga ɗiban kayan tana watsi da su cikin falon. Babu abin da take sai sambatu masu nuni da cewa ba ta cikin hankalinta sam. Ganin watsi da kayan ba su mata ba, ta shiga ɗaukan kayan tana watsawa can waje. Cikin zuciya take ihu kana tana bige-bige da iface-iface, kamar da aljanu suka shafa. Daidai lokacin ya Ahmad da Mami suka karasu, dan tun daga faɗin Mami suke jiyo ihu da kururuwar Zaliha. Ganin Zaliha na watsi da kayan ya sa Ahmad karasuwa da sauri ya nufi inda Zalihan take. Kokarin kamo ta yake da sauri ta ja da baya. Wata ya karamar wukar da ke a bisa tebul ta ɗauka. Sai ta wukar ta yi a cikin ta cikin zuciya haɗi da bata hayyace ta sassaro jajayen idanun ta murya a hargitse ta ce, "Zan kashe kaina, wallahi idan aka aura min ɗaya daga cikinsu sai na kashe kaina. Kada ka matso ni ya Ahmad, kana matsuwa wallahi sai na kashe kaina a yanzun nan." Ta Ta ƙare magana tana sakin wani matsiyacin kuka mai nuna tsantsar tashin hankali. Iya tashin hankali babu wanda bai shige ta ba a cikin su. Tuni Maryam ta saki kuka mai taɓa zuciya. Ya Ahmad ma hawaye ne suka cika idanunsa. Duk abin da ke faruwa akan idanun Baba Malam da ya taho tun ihun Zaliha na farko, wanda a zaton shi wani mugun abu ne ya far mata. Jin kalamata da ganin abin da take yi ne ya sa shi buɗe labulan. Ƙarasuwa cikin falon ya tare da duban Zaliha da ke kuka har da shi ɗiwa. Still wuƙar na hannunta da alamar kiris take jira ta cikawa kanta. Cikin tsananin takaici haɗi da ɓacin rai da tsantsar tashin hankali da baƙin ciki, ya buɗe bakin shi cikin tsananin cushewar sauti, muryarsa cike da aman ɓacin rai ya ce, "Kin nuna min ban isa da ke ba, kin nuna min cewa ke baki ɗauke ni a matsayin uba a gare ki ba. Hakika kin nuna min cewa ke ba za ki zama ƴa ta gari mai biyayya ba. Shikenan, zan bar ke da mahaifiyarki ku yi duk abin da kuke so. Zama da ku san ba shi da amfani a wajena, saboda haka yau zan tafi, zan yi nesa da ku. Zaliha, yau zan bar gidan, idan ya so ki duk abin da kike so. Duniya ce ai ta ishe ki riga har ma da zanin ɗaurawa. Zan tafi in yi nesa da ku tun kafin ku kashe ni da baƙin ciki." Yana kaiwa nan a zancen nasa ya juya ya nufi ƙofar fita daga ɗakin. Cikin tashin hankali da fargaba Ahmad da Maryam suka zube tare da kamo kafar baban nasu, cikin matsanancin kuka suka shiga ba su haƙuri. Rinsa ido baba malam yayi, har cikin ransa yana jin wani matsanancin ɓacin rai. Sai dai su yi haƙuri, amma tabbas tafiya zai yi. Zai yi nesa da su, domin ko ba zai iya jure haɗe baƙin ciki da ɓacin ran da Zaliha da kuma mama suke ƙunsa masa ba. Hawaye ne ke zuba a idanun mami yayin da zuciyarta ta yi wani irin mummunan karewa. Tabbas idan ba malam ya tafi, ita ma ba za ta zauna ba. Idan babu shi ko me za ta zauna ta yi a gidan? A kiɗan Maryam ta dawo kusa da Zaliha cikin muryar kuka ta ce, "Dan Allah Zaliha, ki ce kin amince, kada ki ce a'a. Ba fa tafiya zai yi Zaliha. Ki ji tausayin mu Zaliha, ki ji tausayin mu. Dan Allah kada ki bari bakin cikin ki ya sa mahaifin bai nesa da mu." Cikin matsanancin kuka Maryam ta kare maganar. Kai Zaliha ta girgiza cikin bushewar zuciya ta ce, "Wallahi ba zan aure su ba, na tsane su dukkan su biyan, ba wanda nake so. Wallahi zan kashe kaina matuƙar aka matsa min kan auren su." Cikin ƙaraji ta ce, "Na tsane su, ba na san shi." Wani irin gigitaccen ihu ta tare da sai ta wuyanta da wukar. Alhamdulillah, to in tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana a nan da kuma ƙarin latti da aka yi. Duk da dai cewa 'yan kwanakin nan kusan kullum lattin ake yi, amma lattin yau ya fi na kullum. Da fatan dai za ku yi min afuwa, ban samu damar yin aikin a lokacin da na saba ba. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo kashi na 30. Ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.